Nasiha da ba da
Cike su tabbatar da gaskiya, wanda ba shi da laifi a sake shi, wanda kuma ɗan ta'addan ne babu wanda zai ce kada a hukunta shi.
To ko kun san yadda likitoci ke fama wurin magance cutar cin abinci wadda ta fi kamari a tsakanin 'yan mata?
Maganin da ake musu shine maganin kamar nasiha da ba da shawara da wato muke kira psychotherapy, don mu sauya tunanin mutanen nan, amma aiki ne mai tsanani tare da wasu magunguna kuma da ake bayarwa.
To waɗannan za ku ji ƙarin bayani daga bakin masana. To amma kafin mu je ga rahotannin, zan fara da karanto muku labaran duniya. Sunana Haruna Ibrahim Kakangi. Isra'ila ta ce ta kame Falasɗinawa 19 a gaɓar yamma bayan ta kai farmaki kan mayaka masu jihadin Islama a yankin zirin Gaza. Hare-haren da Isra'ila ta kai dai sun yi sanadiyar halaka Falasɗinawa 10, ciki har da Taisir Aljabari, wani kwamandan masu jihadi. Hazim Qasim shine mai magana da yawun ƙungiyar Hamas.
الاحتلال بادر اليوم لارتكاب جريمة في وضع
Ya ce 'yan kama wuri zauna sun kawo tashin tashina da rana tsaka ta hanyar kai hari akan gidajen al'umma yayin da mutane ke hutawa a ƙarshen mako. Tun farko dai Isra'ila ta kwashe awanni tana kai hare-hare ta sama kan yankunan Falasɗinawa. Tashin hankalin na ranar Juma'a ya biyo bayan kamen da Isra'ila ta yi wa wani jagoran masu jihadi ne a yankin na 'yan kama wuri zauna na gaɓar yamma. Magajin garin Nikopol a kudancin Ukraine ya ce dakarun Rasha na amfani da tashar sarrafa makamashin nukiliya ta Zaporizhia wajen kai hare-hare a kan birnin. Kasancewar sun san cewar dakarun Ukraine ba za su iya mayar da martani ba saboda gudun haifar da mummunar bala'i na nukiliya.
The mayor says his city has been shelled almost every night by Russian forces.
Wakilin BBC ya ce magajin garin ya ce birnin na fuskantar hare-hare a kusan kowane dare yayin da dakarun na Rasha ke amfani da cibiyar a matsayin garkuwa. Ya bayyana cewar an kai hare-haren kan wata makaranta da kuma ɗaruruwan gidajen al'umma a birnin. A ranar Juma'a Rasha da Ukraine kowannensu ya zargi ɗan uwa da harba makamai kan Zaporizhia, wanda ke kunshe da tashar nukiliya mafi girma a nahiyar Turai. A wurin wani taron jimami kan harin makamin kare dangi da Amurka ta kai a Japan a shekara ta 1945, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga duniya da ta ƙara jaddada muhimmanci kan yarjejeniyar kawar da makaman nukiliya ta duniya. Lokacin da yake bayani a birnin Hiroshima, ya ce wani rigirgen mallakar makamai na ƙara haɓaka a wannan lokaci, kuma rikice-rikice da ke taso da batun amfani da makaman nukiliya na yaɗuwa cikin sauri, kama daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa yankin ƙasashen Koriya da kuma mamayar da Rasha ta ƙaddamar a kan Ukraine.
And so my message to them is simple. Take the nuclear option off.
Guterres ya ce sakona gare su mai sauƙi ne, ku kawar da batun amfani da makamin nukiliya domin amfanin kowa. A wani kalami da ke zama tamkar shagube ga Rasha, Guterres ya ce ba abu ne da za a amince da shi ba ƙasashe da suka mallaki makamin nukiliya su rinka kawo yiwuwar amfani da shi a wurin yaƙi ba. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce an kashe jami'an tsaro guda biyar a wani hari na kwantar ɓauna da 'yan tawaye suka kai masu ɗauke da makamai a yankin. Harin da ya faru ne a jihar Geldo da ke jihar Darfur ta tsakiya. Babu tabbas ko an kashe wasu daga cikin maharan. Mutane akalla 15 ne aka kashe a ranar Alhamis a jihar Darfur ta Arewa akan iyakar Sudan da Chadi. An yi wa mutanen kwantar ɓauna ne a lokacin da suka je neman raƙumansu waɗanda suka ɓata. Yankin na Darfur dai na fuskantar ƙarin tashe-tashen hankula tun bayan juyin mulki da ƙasar ta fuskanta a watan Oktoban bara. Cibiyar tsaro ta Pentagon da ke Amurka ta yi watsi da buƙatar magajin garin Washington wanda ya nemi taimakon hukumar domin shawo kan matsalar tuɗaɗar 'yanci rani waɗanda ba su da takarda a birnin. 'Yanci ranin suna kwarara ne zuwa birnin bayan da aka kwaso su a cikin motoci safa-safa daga jihohi masu makwabtaka. Magajin garin birnin ya buƙaci agajin dakarun, sai dai sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce tura dakaru zuwa wannan aikin zai iya rage shirin ko ta kwana da suke ciki a kowane lokaci. An dai kwaso 'yanci ranin ne daga jihohin Texas da Arizona watanni kaɗan da suka gabata. Gwamnonin jihohin biyu waɗanda 'ya'yan jam'iyyar Republican ne mai hamayya sun ɗora alhakin ƙaruwar ɗaɗuwar 'yanci rani ta kan iyaka da Mexico akan gwamnatin shugaba Joe Biden.
To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Ukraine. Rasha da Ukraine duka sun tabbatar da cewar barin wutar da ake yi ya kai ga tashar nukiliya ta Zaporizhzhia da Rashar ta mamaye, wadda ita ce tashar nukiliya mafi girma a Turai. Daga ƙasashen biyu suna zargin juna kan hare-haren da aka kai, waɗanda aka ce har ɗaya daga cikin hare-haren ya kakkaɓo wasu manyan wayoyin wuta. Ga Mustapha Musa Kaita da fasarar rahoton Dani Arbahad.
Wannan lamari da ya faru shine mafi muni tun bayan da Rasha ta ƙwace iko da tashar nukiliya a watan Maris. Duka ɓangarorin biyu sun bayar da bahasi kan barin wutar da aka yi a jiya, wanda ya lalata manyan wayoyin da ke ɗauke da wutar lantarki mai ƙarfi, wanda bayan haka harin ya kai ga tashar nukiliya ita kanta. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Ukraine ta yi gargaɗin cewa harin da aka kai kan tashar nukiliya zai jawo sulalewar sinadarai masu ƙarfi waɗanda za su yi illa matuƙa ga bil'adama. Sai dai a nata ɓangaren, Rasha ta ce duka waɗannan abubuwan da suka faru ayyukan ta'addanci ne daga Ukraine. Hukumar da ke sa ido kan nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a halin yanzu tana ci gaba da tattara bayanai kan lamarin. Haka kuma ta yi gargaɗi mai ƙarfi kan hatsarin da ke tattare da kai hari ga tashar nukiliyar. Ukraine da ƙasashen yamma na zargin Rasha da amfani da harabar tashar domin ƙaddamar da hare-hare.
An gaishe da Mustapha Musa Kaita da fasarar wannan rahoto. To muna dai kawo muku waɗannan rahotanni daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ƙungiyar tabbatar da tsaro ta Amotekun da ke kudu maso yammacin ƙasar ta ce ta ƙara kama wasu matasa da yawansu ya kai 151. Mutanen dai sun fito ne daga arewacin ƙasar ta Najeriya. Ana zargin su da cewa 'yan ta'adda ne da ke neman yin kutse da kuma samun mafaka a shiyar kudu maso yammacin Najeriya.
A cikin shekarun nan 7 da wannan gwamnati ta hau karagar mulki, majalisar dattawa ta yi muhawara tare da tsokaci akan rashin tsaro sama da sau 45, amma a kullum kamar ƙara lalacewa lamarin ke yi. A wannan karan ma, majalisar ta yi wata ganawa ta sa'o'i 5 da shugabannin tsaron ƙasar, har sai da aka kai ga basu wa'adin makonni 4 domin su kawo ƙarshen rashin tsaro da ke addabar ƙasar. Sanata Abdullahi Ibrahim Ɗanbaba, wanda shine mataimakin shugaban kwamitin kula da harkokin 'yan sanda, ya ce dole ce ta sa majalisar ta gayyato jami'an tsaron domin halin rashin tsaron ƙasar ya tsorata su, kuma suna so su ga an samu sauyi nan ba da jimawa ba.
Muhimman abubuwa ne aka tsaya aka tattauna tsakaninmu da waɗannan waɗanda ke jagorancin harkar tsaron ƙasa. Menene ainihi suke yi wanda zai kwantar da ma mutanen Najeriya hankali, saboda mu kanmu ba mu san abin da suke yi ba.
Ganin cewa an jima ana irin wannan ganawar amma lamarin sai ƙara rincaɓewa yake yi, ya sa mai fashin baki a al'amuran tsaro, Kyaftin Aliyu Umar Babangida, yin tsokaci da kakkausar murya.
In muka duba abin saki gano cewa ai ba yau muke jin hakan ba. An saba ana zama da su a ce an ba su lokaci kaza.